أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin ɗan gatan Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sayyid Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri. Kuma a cikin shirin malamin da yake mana jawabi wato shine Sheikh Ammar Almakki. Akramakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mune muku barka da sake kasancewa.
Barkamu da warhaka insha Allah. Allah barkamu da warhaka insha Allah.
To masha Allah, masha Allah.
Hayyakum.
To kamar yadda aka saba, wato malami ne mana bayani dangane da abin da ya shafi hikima ko kuma falsafa ta yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda waɗansu suna murna da haihuwar samun manzon Allah, wasu kuma suna saɓanin haka, suna cewa bid'a ce yin maulidi da sauransu. Har muka gangaro kan batun abin da ya shafi wato koyi da yin maulidi ɗin, ya kasance mutum yana bibiyar kyakkyawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To insha Allah yau shirin namu zai zamanto kamar a ce tariya za mu yi ko kuma waɗansu dai bayanai daban da za su biyo baya daga cikin shi wannan shiri na yau. Zan koma ga malam domin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, da fatan za ku biyo mu kuma za ku dakace mu. Na'am, akramakallah, bismillah ku.
Ayyadakum Allah insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ajil faraj.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. To ustazu, yanda ka gabatar, za mu ɗan yi kamar kan da ka faɗa tariya haka akan abin da ya ɗan gabata haka, muhimman abubuwan da suka gabata, ba dole ba ne duk abubuwan da aka faɗa da suka gabata ba.
Na'am. Na'am.
Da farko dai mun zo mun karkare wannan khilaf ɗin na tsakanin wanda suke ganin shari'iyyar yin maulid da kuma wanda suke ganin bid'a ce, wannan al'amari ɗin ba shi da shari'iyya.
Haka. Maulidi. Na'am, ma'ana saɓanin su koyar annabi.
Sabanin koyarwar annabin ce kanta, to bid'a ce, to sabon abu ne, sabo wani abu ne aka kirkiro shi wanda addini bai ikrarin sa ba, aka kirkiro shi aka danganta wa addini shi.
Haka.
A tun da man ahdasa fi amrina haza ya ce.
Haka ne.
Amma su hadisin da suka fi amfani da shi na bid'a, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar.
Na'am. Haka. Kullu bid'a dalalati fi nar.
An fi tarkizi akan kowace, kamar itlaqi ake yi, kamar cewa duk wani abu sabo, alhalin ana nufin sabo da nuna cewa koyarwar addini ce, alhalin ba koyarwar addini ba ce ba, sabanin addini ne.
Na'am. Haka.
Ko kuma ya zamanto ba shi da asali, tunda ba kowace bid'a ba ce ba, mun tabbatar da wannan, ba kowace bid'a ba ce ba za a iya mata wannan hukuncin cewa duk bid'a dalal ce, tunda akwai man sanna sunnatan hasana,
Na'am. Haka ne, gaskiya ne.
ko kuma man sanna sunnatan sayyi'a. To kaga man sanna sunna haka kenan wani abu ne sabo wanda babu shi. Hatta muka ɗauki hadisin da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin min ba'di.
Na'am.
Na gane sunnata da ita kanta ta sunnatul khulafa, da babu maganar atf da sunnar su, da babu buƙatar ka ce haka, sai ka ce sunnata kawai wanda su ma ita suka kufa. A caka hatta ta sunnar su ma hatta akwai abin da su ma za su kawo shi wanda ni ban kawo shi ba.
Haka ne.
Amma da yake yana ƙasan, in muka masa kyakkyawan fassara, in muka yi wa wannan hadisin kyakkyawan fassara, in yana ƙasan koyarwa ta bai fita daga cikin usul da ginshiƙai na wannan koyarwar ba, to su ma za ku iya ɗaukan sunnar su.
Na'am.
Wannan hadisi ɗin ana masa fahimta biyu, 'yan madrasar sahaba suna masa fahimta, 'yan madrasar Ahlul Bait ma suna masa fahimta.
Na'am.
Kada a ɗauka wai asalin hadisin babu aure a tarafi a ɓangare biyu, a ɓangare biyu akwai shi, amma kowa da irin fahimtar da yake masa.
Na'am.
Ɓangaren Ahlul Bait suna masa fahimtar a'imma ne, kuma musamman ma a muhaddathat, abubuwan da su zo sabi wanda babu su a lokacin risala din, a lokacin saukan wahayi, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Allahu Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan kuma shine falsafar istinbat na hukunce hukunce.
Na'am.
Saboda haka wannan muhaddasat ne. Su kuma can su sa masa sunan fiqhun nawazil. Su ma suka zo suka yi wata fiqhu mai zaman kansa, sunansa fiqhun nawazil, bi ma'ana abubuwan da su zo sabi Wanda bayan da za mu samu nassin manzon Allah a kansu.
Haka ne.
Daga nan ne usul suka samu shigowa. Su ne nan masu al-masalihul mursala, dar'ul mafasid, jalbul manafi da shauransu da irin wani abubuwa din.
Na'am.
Su ma kawai suka samar da yawan gaske na usul na mu'amala da sabbin abubuwan da za su zo bayan zamanin risala, bayan zamanin wahayi.
Na'am.
Abin da su zo to shi ne al-masalihul mursala ko kuma al-istihsan ko al-qiyas da shauransu. A dubi wani abun sabo din, a dubi wani asali kamar qiyasi misali, a dubi wani hukunci a cikin addinin musulunci wanda ya kama da wannan sabon abu din, sai a ɗauki hukuncin wancan a ɗora wannan.
Na'am. Na'am.
To sai mu ce in kuka ce duk bid'a ce haramun,
Mhm.
duk bid'a ko ma ce inda ba ta cikin addini haramun, to duk wannan usul din da kuka kawo bid'a ne.
Haka ne.
Kuma ƙoƙarin shigar da wannan abubuwan mustahdisat din ko kuma nawazil din da kuke kiransu nawazil, ƙoƙarin shigar da su da kuke ƙasan shari'a ta hanyar neman wani asali wanda ba shi da ma alaka da wannan, tunda mu a wurin wannan qiyasan qiyasul batil ne, shi qiyasul tamsil ne.
Mhm. Haka. Na'am.
Kaga akwai wani hukunci ne sai ga ya kama da wannan, sai ka ɗauki hukuncin wancan wanda ya kama da wannan sai ka ɗora masa.
Mm.
Muna cewa wannan batil ne ma, tunda ɓatacce ne, tunda
Na'am. Ma'ana ɓatacce ne haka. Mm.
kamanni na waje suka yi. To amma a maudu'in su, asalin maudu'in su ba ɗaya suke ba.
Mhm.
Yanzu in ka ɗauki hukuncin ɗigo ɗaya na khamr, ɗaya daga cikin ƙiyas da aka sani, an ce ko ɗigo ɗaya ka ɗauka na giya najasa ne, inda ya faɗa cikin ruwa na alwala, inda bai cika wannan kurɗin ba, to wannan ruwan ya najasa misali.
Na'am. Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Sai ka ɗauki wannan hukunci ɗin, sai yanda wasu suka yi, sai a ɗauki wajen rida, wajen ɗan uwantaka na shan nono, uwantakan da nono ne ya haɗa ta, ya haɗa wannan ɗan uwantaka ɗin wanda suka zama ƴan uwa ta hanyar uwa da ta shayar su nono, shayar da su.
Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Na'am. Shayar da su, eh. Mm.
Sai suka ce to tunda hukuncin ɗigo na giya yana najasar da ruwan da bai cika kur ba, to hakan nan in ɗa ya sha daga wata uwa ɗin ko ɗigo ɗaya ya sha daga nononta, to ya haramta, ya zama shi ma ɗanta ne, kuma wani ƴaƴanta sun zama ɗan uwansu ne, hatta ƴaƴanta mata.
Mm. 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 Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda suka ce to ai wannan hukuncin ba ku da shi, ba ku da nassi a kansa, ci aka yi shan nono ba a kawo miƙdarin ba, da shi a mun ƙiyasta shi da miƙdarin ɗigo na giya.
Mm.
Da to ina maudu'in giya wani abu ne daban,
Mhm. Eh, shi ma kuma maudu'in shayarwa shi ma wani abu ne daban.
shayarwa kuma wani abu ne daban, saboda dukansu abu ne mai tsiyaya, sai ka ɗauki hukunci wannan ka ɗaura wannan, ba shi da alaƙa
Mm. Mm. Kuma shi wancan haramun ne, an haramta shi. Shi kuma wannan ba, eh, shi kuma wannan ba haramun ba ne, eh.
zatan. Shi kuma wannan zatan ba haramun ba ne ba, ko haka ba?
Sosai.
Bantana ma akwai khilafi akan miqdarin rada'at, so nawa ne in an sha wannan, akwai shi ma.
Mhm. Haka ne.
Bantana haka ɗauki kiyasin wani ka ɗaura wani. So wannan qiyas ɗin qiyasu tamsil batil ne a wurin mu, daga cikin abubuwan da ba mu karɓar su a madrasar Ahlul Bait.
Mhm. Na'am.
To irin wannan abubuwa ɗin an kai itlaqin bid'a, bi ma'ana sabon abu wanda babu shi da a cikin addini, sai mace babu hukuncin shi ne a cikin addini bi shakhsihi da maudu'insa, wato ba hukuncin da ya shafe shi kai tsaye kamar ta'ayini, kamar hukunci ta'ayini, ba hukunci ta'ayini kai tsaye akan wannan da a lokacin babu shi, a wancan lokacin manzo babu shi.
Mm. Haka ne. Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
To amma akwai usul amma,
Gaskiya ne.
akwai usul amma, ma'ana akwai ginshiƙai wanda suke gama gari wanda za su haɗe abubuwa da yawa a ƙasansu, wanda wa'annan su ne za ka ɗauko kaga cewa wannan sabon al'amari ɗin da wanne asali ya shiga ƙasansa, ko kuma da wanne asali ɗin ya saɓawa.
Wanda suka haɗe kowa da kowa. Mm. Mm. Na'am.
Kamar asalin la darar wala dirar, wanda za ka yi amfani da shi akan komi ko da sabo ne.
Na'am. Mm.
Kaga ka ƙiyasta abun nan iya da cutarwa,
Mm.
iya da cutarwa ko ba shi da cutarwa, ba shi da cutarwa.
Na'am.
Na'am, babu nassi a kansa,
Mm.
wala aya ta Qur'ani wala riwaya, babu riwaya, amma ka ɗauko shi ka gan shi ga mutum ko ga al'umma mai cutarwa ne
Mm.
ko mai amfani ne, ko kuma mai amfani ne a gare mu amma mai cutarwa ne ga wasu kuma.
Mm.
Shine la darara wala dirar,
Wala dirar. Mm. Ma'ana ba cuta ba cutarwa.
ba cutarwa. So in ka gan shi ba cuta a cikinsa, ba kuma cutarwa ga wasu in kuka yi shi, kuma ba wani hukuncin hurumci a kansa, haka zai shiga cikin wannan asal ɗin sai amfani da shi.
Mm. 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 Haka.
So wannan itlaqin bid'a ɗin min babul mughalata, min babin musu kawai, wannan ba ta zama.
Mm.
Akwai usul, akwai abubuwan da ake bin su a yi su.
Haka.
Kuma in ka ce kai dole komai sai wanda manzon Allah ya faɗa bi ainihi ta'yinan, to abubuwa da yawa kamar wanda suke tafi da kai, suke tafi tare da kai a yau, kuma kana amfani da su da sunan addini, Yawa, ba kana amfani da su ba ne ko taimakawa addini, hadda da sunan addini kana amfani da su.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sunan addini ke amfani da su. Saboda haka kaga duk wannan za su fita daga cikin, za su shiga cikin bid'ar da kake faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma kana taimakawa addini ta hanyar su ne.
Gaskiya ne.
Kana ta yin tajwidin ka, kana ta buga littafan ka, kana ta shiga gidan TV, kana shiga internet.
Sosai, eh. Eh, ana ta musabaƙa da sauransu.
Yawa, ga sai da abubuwa daban-daban kana yin su.
Ƙwarai kuwa.
To zuwa saboda haka wannan zai bayyana cewa abun ba ilmi ba ne ba, abun kawai wani nau'i ne kawai na jadal.
Mhm.
Yawa, jidali ne kawai.
Na'am.
Na saba maka ra'ayi ko kuma na gaji wannan ra'ayin da muka faɗa.
Mm.
Wannan ba zai samu ba. Su kuma masu yin maulid, da kuma yin abu ko da ya halasta ya shiga cikin usul na halasci, ya zama halas, ya zama halas, yani halal kenan.
Mm.
Ya shiga cikin wani asal na usulin amma wanda suke na hilliya ne.
Mm. Na'am. Mhm.
To amma kuma sai baka yin sa da hadafinsa, baka yin sa da manufarsa, da abin da ake nufa da shi.
To. Mm.
Ba aikin da muka samu a cikin tafiyar ɗan adam wanda ba shi da hadafi.
Mm.
Na ɗaya dai a cikin halitta ɗin kanta, wanda samarwa kenan ta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah baya yin abu wanda ba shi da hadafi.
Mm. Mm. Haka.
Kuma ya yi inkarin cewa mutane da suke ɗauka duk wannan halittar sammai da ƙasai ɗin da ya yi, da wannan tauraru, da wannan nizamin da ya yi, kawai ya yi shi haka na abasu ne.
Mm. Mm.
Shi kun ɗauka wasa nake yi ne?
Na'am.
Babu wasa a cikin al'amarina.
Ƙwarai kuwa.
Inda ina so in yi wasa to ai ba ku zan halitta ba, wani abu zan yi na wasa ɗin.
Allahu akbar.
Sai da a cikin samarwa, a cikin ijad ko wujud ko ihdas ko khalq, tabirin Qur'ani, a cikin khalqin Ubangiji babu wasa, babu kuma abath, abin da ake cewa in abu haka nan wofi ba tare da hadafi ba.
Mm. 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 Mm.
Wani abas shine rashin hadafi.
Na'am.
Ubangiji komai shi ya da hadafi.
Ƙwarai kuwa. Akwai.
Hatta abubuwan da kake gani kai baka da alaka da su kuma ba su da wani amfani a gare ka, sai ka ce umamun amsalukum.
Mm. Mm.
Ko da wasu tsuntsaye da ka gani masu tashi, ko kuma wasu kiyashi ko wasu dabbobi ka gani, duk komai ka gani mai rai, to umamun amsalukum, su ma al'umma ne mai zaman, masu zaman kansu.
Mm. Akwai hadafi. Mm. Na'am.
Allah ne kawai sun irin hukunce hukuncen su da shauransu wanda shi yake da alaka da wannan. Akwai hadafin da ya su ma, kamar tunda aka ce mu al'umma ce, haka al'umma tana da hadafi kenan. To su ma irin ku suke, su ma ganin akwai wani hadafi da yake tafi tare da su.
Mm.
Kun da ba ku san wannan ba. Ya zo ce in ma ba ku san hadafin su ba, dole ma ku sani tunda ba shi da alaka da ku.
Na'am.
Amma ya ce ku sani cewa ba abin da yake a sammai ko ƙasai sai yana wa Allah tasbihi.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Tunda ku yana wa Allah, kaga an samu wani hadafi na ƙoli na ibada a samar da shi.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
Wannan kenan. To saboda haka tunda a cikin tsarin tafiyar ta wujud, ta samarwa, ta samuwa, babu wasa a cikinta, babu wargi a cikinta, to hakan nan duk wani abu wanda ke tafiya, wanda ke da alaƙa da mutum, kuma zai iya samuwa a cikin tafiyar mutum, hatman iya da hukunci.
Mm. Mm. Na'am.
A cikin madrasar Ahlul Bait muna daga cikin mutanen da muke ganin ba wata waƙi'a
Mm.
ko wani abu da zai faru a cikin tafiyar mutane illa face yana da hukunci.
Mm.
Wato Allah ya riga ya masa hukunci.
Na'am. Allahu akbar. Sai dai kawai iliminka in bai san wannan hukunci ba.
Yawwa, in ka kai wannan ka san shi. Wa dalilu ala zalika da ya ce komai ya zo musu, in ja'ahum shay'un min al-amn aw al-khawf adha'u bihi.
Mm. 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 Adha'u bi. Mm. Na'am.
Yace shay'un, shay komai, ko menene ya zo musu, ko ma me haga ya zo musu, ba daga wannan wanda ya riga aka ce musu ga hukuncinsa ba.
Mm.
Wani abu ya zo musu sabo.
Mm. Mm.
Tabbas wannan aya tana nufin waƙi'a ce sabuwa. Fiqhun nawazil zaka ce mishi, mustahdathat zaka ce mishi, hadith ne, wani abu ne sabo ya zo musu.
Na'am. Mhm.
Yace in zo musu wani abu kawai sai su dinga ta yin gabar da yamma, su kai shi nan, su kai shi can, su tambaye wancan, su tambaye wannan.
Mm.
Za'u bi, sai su baza shi, da sun maida shi wurin Allah.
Mm. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
In ka maida abu wurin Allah, wajen manzo Allah, ka maida shi wajen Allah kenan. In ka maida shi da wanda suka sani a cikin su, da sun tsama musu hukuncin sa.
Na'am. Mm. Na'am.
Wai ita ce ayar da muke nuna a mazhab Ahlul Bait cewa komai yana da hukunci.
Mm. Allahu akbar.
Duk sabuntakarsa.
Na'am. Ga ma farratna fil kitabi min shay.
Rabin min shay.
Mm.
A gane wannan misali wani zai ce a khalq ne. To duk abin da muka samar da shi a kushe a cikin littafi.
Na'am, wani zai ce kawai. Mhm.
A nan muna cewa shay'un min al'amri.
Na'am.
Al'amari kaga wani abu ne sabo na motsi wanda suke da alaka da mu'amalar mutane, al'amur na al'amarin mutane.
Mm. Mm. Wa idza ja'akum amrun min al-khawfi adha'u bi. Mm.
To wannan al'amar din, al'amur aka yi itlaq a larabci shay'un, aka ce shay to komi.
Na'am. Mm.
Kuma aka ce Maimakon su yi nan ko su yi can da shi, da sun kai shi wurin manzon Allah, da wanda suka iya tsamo shi sun tsamo shi da shi, sun wuce istinbatin sa. Kaga kenan a wannan ayat tana nuna cewa komi iya da hukunci, amma wannan wajen ar-rasikhuna fil ilm.
Na'am.
Ar-rasikhuna fil ilm.
Na'am.
Ko iya wajen al-mutahharun.
Mm. Su ne Ahlul Bait alaihi salam.
La yamassuhu illa al-mutahharun. Yawa suna Ahlul Bait alaihi wasallam.
Mm.
Wannan shi da ra'ayin wannan makaranta din.
Na'am.
Saboda haka kai in kace baka da dalili, sai mu ce a irin naka tunani, saboda na ga kamar amun wata mulahaza ta kullum kana ce ku kuna dalili, ku kuna dalili, to me dalilin naku?
Mm.
Na ce na mu sauƙa muke wanda suke cewa ba dalilin mu yi munakasha da su.
Na'am.
Sai daga faɗin dalilin mu ba zai zamanto abin karɓaɓɓe ne a wurin su ba. Amma min babin fa'ida, tunda wani ya nuna cewa me dalilin, to shikenan mu ga dalilin mu.
Mm. Haka ne.
Dalilin mu komi a wurin mu yana da hukunci.
Mm.
Da ainihin da shi da ta'ayininsa shi akan kansa ainan iya da hukunci.
Na'am.
Sannan kuma dalilin mu bayan a wannan waƙi'a ta milad muna da adilla, muna da riwayoyi, muna da babu cikakke kamili na riwaya
Mm. Mm. Mm.
na su kansu a imma din sun raya miladin manzon Allah, kuma sun raya miladin junansu,
Mm. Sallallahu alaihi wa Mm.
kuma sun yi juyayin haka nan shahadar junansu,
Na'am.
sun yi zaman makoki,
Mm. Na'am.
kuma sun nuna murna da fara'a ta ranar haifuwarsa.
Mm. Mm.
Da ke ba majalin da za mu karanto riwayoyin ba ne.
Eh, haka ne.
Mu kuma a wajen mu wannan Imam din ma'asumi shine wannan arrasikhuna fil ilm din, shine wannan wanda komai ya zo mana za mu iya mayar masa sai ya faɗa mana hukuncinsa.
Haka ne. Allahu akbar. Mm. Ma'ana su ne magadan ilimi ɗin kan kansa.
Su ne wani gada ilimi a duk mustahdathat, a duk nawazil, sabo sabo da ya zo su ne hukuncinsa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sai da za ka ga cewa mu a wurin mu faɗin su sunna ne,
Mm. Haka.
kuma in sun faɗa suka ayyana shi kenan, sun an ayyana mana hukuncin Allah akan wannan maudu'in.
Mm. Na'am. Haka.
Wasu ka ce wannan kun yi guluwu, kun wuce gona da iri, kaza kaza. Sun ce to ai kai kanka kai irin wannan a mutumin da yake baka da ma nassi a kansa.
Mm. Mm.
Ni aƙalla Ahlul Bait ina da nassi a kansu.
Mm.
Inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa Ahlul Bait wa yutahhirukum tatheera.
Mm.
La as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Tatheera. Ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Inna ahla baiti fikum ka safinati nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Gashi nan ga inni tarikum fikum muthaqalan kitaballahi wa itrata ahli baiti ma anta massaktum bihima lan tudillu min ba'di abada.
Mm. Kitab Allah wa itrati ahli baiti lan tadillu ba'di. Mm. Kitab Allah wa itrati ahli baiti.
Wata itrati
Na'am.
barkace riwayoyi da muke da su akan.
Mm.
Amma kai yanzu a babin itlaq
Mm.
ka ce duk wanda ya zama da manzon Allah aikin da ya yi hujja ne.
Mm.
Ba ka wuce hadisi ɗaya ko biyu za ka kawo kan wannan ba.
Mm.
Aikin da ya yi hujja ne musamman.
Mm.
To wanda ya zama din in mai sani ne ko kuma in jahili ne,
Haka ne. Mm.
bar ma wannan. Wannan mu ce mu a wurin mu sahabbai a wurin fahimta hujja ne. Na'am.
Mm.
Duk mutumin da ya zama da masumi, manzon Allah ne ko na baya da shi ne, inda ya zama da shi, tunda irin fahimtar da yake riƙe magana daidai da gurbin fahimtar su, to mu fahimtar su in dai muka same ta ina am hujja ce.
Mm. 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 Haka ne.
Mu muna da musharaka da kai a nan, amma ba muna cewa duk aikin da ya yi hujja ba ne ba.
Mm. Mm.
Fahimtar da suka yi, in dai imami masumi ko kuma manzon Allah ya yi ikrarinta wannan fahimta din, to mu mun musharaka da su a nan wurin, to mu wannan hujja ce, wannan fahimta din hujja ce.
Mm. Mm. To mun yi musharaka a su. Mm. Haka ne.
Tunda shi kansa ne yake cewa mu ma'asharal anbiya ko kuma mu annabawa umirna an nukhatiba an-nasa ala qadri uqulihim.
Mm. Na'am.
An umarce mu mu yi magana da mutane gwargwadon fahimtar su,
Na'am, gwargwadon hankalinsu, abin da hankalinsu zai karɓa sosai, eh.
gwargwadon hankalinsu zai ɗauka, ba ma magana wanda ta wuce wannan. To kaga wannan fahimta ɗin kenan imami ko kuma manzon Allah, yani shi nabi ko kuma ma'sum dai gaba ɗaya mu ce saboda yafi umum tashmil.
Na'am. Mm. Mm. Ya fi, eh, na'am.
Shi ma'sum ya san kana da gwargwadon wannan fahimta ɗin, kuma ta ƙasdin sa ne wannan fahimta ɗin taka, wato iya nufin ka yi wannan fahimtar ne.
Mm. Mm. Na'am. Saboda ba zai baka abin da zai saɓa da fahimtarka ba ko kuma ƙwaƙwalwarka ta kasa ɗauka ba, eh, sosai.
Yawa, kuma ba za ka iya fahimtar sa ba, yawa ta kasa ɗauka. Ka kenan ƙasdin sa ne, ƙasdin masumi ne wannan fahimtar taka. Sai da mu ana shi sa a wurin mu ta zama wannan fahimtar hujja,
Mm. Mhm.
mukan ɗauke ta hujja. Kuma yawanci haka muke fahimtar hadisan mu, mukan kawo su sai mu ga to a lokacin da ya yi su ya suka fahimci shi, wanda suka zama da shi ya suka fahimci wannan maganar da ya yi.
Na'am. Mm. Ya suka fahimci. Mm.
Sai da kuma a wurin mu wannan hujja ce, mace masa zuhur.
Mm. Na'am. Sosai.
Ko ba haka ne ba?
Mm.
So a nan mun yi ishtiraki da kai. To kai sai ka sauko Kowanne malami ma in yayi ƙiyasi ko yayi istihsan ko yayi duk wasu ƙawa'id da ku ƙirƙiro su daga baya, kowanne malami in ya fahimci aya ko ya fahimci wata riwaya mata wata fahimta, ko kuma wata waƙiya ya ganta ya ƙiyasta ta da wata waƙiya ya ce wannan shi ya fitar da hukunci, ce wannan hukunci ta, kun ce wannan hujja ne.
Mm.
Wanda alhalin babu nassi akan cewa duk fahimtar malami hujja ce.
Mm. Ƙwarai kuwa. Tunda shi ba masumi ba ne kaga. Ƙwarai.
Ko ba zama yayi da ma'asumi ba, lantana mu ce ma'asumi yayi nufin yayi nufin wannan fahimtar da yayi.
Ya laƙalto daga na masu. Ƙwarai kuwa.
Ma'asumi ya yarda da wannan fahimtar da yayi.
Mm.
Akalla mu wanda muka zuwa da ma'asumi ne muke masa wannan uzurin. Na ƙasa da shi kowa kawai fahimtarsa gurgurdun fahimtarsa ce, ba ma yadda ita ce fahimta ta koli.
Haka ne.
To hukun yadda hadda da wannan.
Mm.
Ka yadda da hatta fahimtarsa shi kan ta yi. Shi sa kuka kira kanku ko kuma aka muku wannan laƙabi ɗin na musawwiba.
Mm. Na'am.
Musawwiba ma'ana in malami yawa wata aya ko wata riwaya ya mata fahimta, ko da a waƙi'an ba haka take ba, ko ba a waje, a gaskiyar al'amari ɗin wannan fahimta ɗin ba daidai ba ce ba, sai suka ce Allah yakan maida ta zama daidai. Shine musawwiba.
Subhanallah. Mm.
Allah yakan juya al'amarin na waje ɗin ya zama daidai fahimtar wannan malamin, daidai fahimtar taswif kenan.
Yakan juya abun. Ya, mm.
Wato Allah yakan daidai, kamar yakan gyara wannan, yakan karɓi wannan fahimta ɗin sai ya maida asalin waƙiyar ma ko ba haka take ba sai ya juya ta, ya maida ta daidai da fahimtar wannan malamin.
Mm. Subhanallah. Mm.
Ka gane? Wato maudu'in Allah yake canza shi saboda ya daidai da fahimtar wancan.
Kuma ka, mm. Kuma wannan ai ya saɓa da hankali sosai.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Sai muke cewa to na ji wannan malamin ya mata fahimtar halas, wancan malamin ya mata fahimtar haram.
Mm.
Duka Allah zai juya ya maida ta halal da haram a lokaci ɗaya?
Shi ne ai.
Shine matsalar taswif kenan.
Mm.
An kace wancan ya ce a cikin ahlus sunna gaba ɗayansu, wannan ya ce maulidi halas ne, ba mustahabbi ne ma, kai daga cikin manyan abubuwan da suke mandubat ne ma mustahabbi ne, ko ba ka ba, mu'akkadai manya za mu isa su wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Sai kuma sai ka zo ce mun katuwar bid'a ce mu shigar da wuta.
Mm.
Kuma dukan su malamai ne.
Mm.
A ra'ayin taswib, tunda wancan akwai wasu dalilai da ya gani ya fitar da wannan hukunci, shi ma wannan akwai dalilan da ya gani ya fitar da wannan hukunci din.
Mm.
Kuma wannan hukunci din yayi karan akwai da babu ne.
Na'am.
Ba karan masu kishin juna ba ne, wuta da ruwa ba ne ba.
Ma'ana, eh, eh, mm.
Akwai da babu ne a nan wurin.
Mm.
Wato abun kansa ne akwai shi, abun kansa ne babu shi.
Babu.
Wannan shine ijtima'un naqidain.
Mm.
To wannan Allah sai ya taswibin duka biyun.
Na'am.
Allah a daidai lokacin sai ce eh halas ne, kuma a daidai lokacin da wancan ya fahimtar halas, kuma a daidai lokacin haram ne saboda wannan ya fahimtar haram. Sai mu ce a nan wurin hankali ba karɓan wannan.
Shi ne ya saɓa da hankali. Ƙwarai.
Hankali ba karɓan wannan.
Mm.
To kai hatta wannan darajar ka sauko. To in dai ba dan dai musu ba ne ba kawai da san jidali ba, gaskiya baka da abin magana a nan wurin.
Ma'ana ba shi da hujja, ba shi da dalili.
Babu hujja a nan wurin.
Mm.
Babu hujja. Tunda hatta wannan matsayin na fahimtar malami ka sauko kace Allah ma yakan gaskata wannan fahimta din. Sa ba haka ba ne ba.
Haka ne gaskiya.
Abu ko ka san shi ko ka jahilce shi ne, wannan shine hukuncin mu a wurinsa.
Mm.
In ka san shi shikenan ka san hukuncinsa.
Na'am.
In baka san hukuncinsa ba to ka dakata ka tsaya.
Mm.
Ka ɗage sawunka daga al'amarin.
Haka ne.
Shi ne kawai. Ka ce kai baka sani ba.
Mm.
Allahu a'lam bi hukmihi.
Na'am.
Allah ne ya san, amma yana da hukunci. Hakikatan yana da hukunci. Sai dai ni ban riski wannan hukuncin ba.
Ma'ana ilimi na bai kai na san wannan.
Bai kai ni ba, bai kai ni san wanda suke wannan ba. To shi tunda bai kai ka riska me bai mawqifin ka a nan, suka ce ni a nan wurin ɗage hannu zan yi.
Mm.
Ba zan halasta ba, ba zan haramta ba.
Ba zan haramta ba kuma. Mm.
Akwai malamin da zai zo yi wannan saboda iya da wani asali, iya da wani ginshiƙin da zai iya sa wannan a ƙasansa, to kuma wannan shi ma fahimtarsa ce fa.
Mm. Mm.
Eh, shi ma wannan fahimtarsa ce.
Gaskiya ne.
Ni ba ma ke bata tabbata a wurina ba, saboda haka zan bar shi da wannan fahimtar tasa.
Mm.
Uzurinsa yana wurin Ubangiji.
Mm.
Ya je wajen Ubangijinsa, Allah ya tambaye shi, ya iya kawo uzuri yadda zai fitar da shi, shikenan.
Haka ne.
Bai iya kawo uzurin da zai fitar da shi ba kuma ta rage masa. Ni dai mutawaqqifi ne a nan wurin. Wato na ɗage hannu, ba zan ce komai ba. Aƙalla da kawo kanka wannan adalci ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Aƙalla da mutum ya wa kansa wannan adalci ɗin. To wannan mun ce tare za mu yi, amma abun ya tsawaita.
Haka.
So wannan mai ƙoƙarin ture wannan abu ɗin ba shi da wata hujjar da mai ƙargo mai ƙarfi da zai iya kawo ta a wannan majal ɗin.
Na'am.
In dai ilmiyan za a yi magana.
Mm.
Amma in jadaliyan za a yi magana iya da hujja. Me hujjarsa? Maganarsa, mujarradin maganarsa ma hujja ce.
Mm. Ma'ana jayayyar da zai zo ya yi sosai hujja ce.
Kawai jayayyar da zai ma hujja ce. Yawa, in dai jadal za a yi.
Mm.
To kuma shi daman jadal a mantiq shine kawai ka ci nasara.
Mm. Ko ta yaya za a yi?
Ka yi galaba. Ai ba ka yi galaba, ka yi galaba akan abokan hamayyarka shikenan.
Kai galaba sosai. Mm.
Wannan shine abin da ake buƙata. Ba dole ka yi galaba akan saboda hujja ko da dalili mai kargo, ga dalili sahihi ko kuma dalili ingantacce.
Mm.
A dama ba wannan maganar. Muhimmi in ci galaba akan ka ko da da ihu ne.
Ƙwarai kuwa. Mm.
In ma ta kai da naushi ne ma duk dai.
Mm.
Almuhim dai in samu ni in ci nasara a musu da nake da kai.
Mm.
Wannan shine ka'idar jadal.
Mm. Mm.
Amma ka'idar burhan da hujja a ba haka take ba.
Ƙwarai kuwa.
Qul hatu burhanakum yawa inna aw iyyakum aha aw fi dalalin mubin.
In kuntum sadiqina. Mm. Mm. La'ala hudan aw fi dhalalin mubin. Sosai. Ƙwarai.
Ni adalci nake da ni da kai inda za mu hau mizani, duk da ma manzon Allah ne muƙabilin, ma'asumi ne muƙabilin, sai ce i ba maki ko ni kuku ɗaya cikin mu kan daidai yake, ɗaya cikin mu ba kan daidai yake ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Dukkan mu wannan ya hau mu, ko kan daidai nake ko ba kan daidai nake, kuma ko kan daidai kuke ko ba kan daidai kuke ba.
Mm.
Saboda haka kowa ya kawo nashi hujja din.
Na'am.
Kul hatu burhanakum, ku kawo ni in kawo, ku faɗa in faɗa,
Mm. Na'am.
sai a samu mafita.
Mm.
In abun ya kai marhalar jadali ne, bayan ta bayyana muku cewa lallai dalili na shine mai ƙarfi, amma ba ku so ku risina wa dalili, ba ku so ku karɓi hujja, shikenan haka kenan wannan ya zama gardama kenan,
Mm. Mm. Haka ya zama gardama. Mm.
ya zama gardama.
Ƙwarai kuwa.
To in ya kai marhalar gardama ne, da yake shi manzon Allah yana mahallin da bayan da za a kayar da shi.
Haka ne.
Don me? Saboda hujjar Allah ne.
Gaskiya ne.
In aka kashi a nan wurin to ta zama ta hujjar Allah ta tashi.
Subhanallah. Mm. Kaga kuma haka?
E ba maki ni ka kayar da ni ka tafi in rabu da kai.
Mm.
To ni in ka kayar da ni ba ka kayar da hujjar Allah ba, ni ka kayar.
Ƙwarai kuwa sosai.
Amma manzon Allah ba magana a wannan aka kayar da shi.
Mm.
Shi yasa da ta kai wannan marhala din sai kawai shiga da su mubahala.
Ya ce to a zo a yi rantsuwa.
Yawa to a zo a tsinuwa kai.
A zo a yi tsinuwa kai. Mm.
Yawa a zo a tsinuwa.
Mm. Mm.
Saboda shi ba mujalin ba damar
Eh, a yi jayayya a kayar da shi.
aka kayar da shi ka tafi ka ce ai ka ci nasara a kansa da wannan musu din.
Mm. Mm.
A wannan ba zai yi ba. Shi ya yawa dole ne shi ya tabbatar da hujja, shi da shi hujja Allah ne.
Ba zai yiwu ba. Mm.
Kuma Allahu ghalibun ala amrihi.
Gaskiya ne.
Yawa Allah mai cin nasara ne akan amarinsa.
Idan aka zo a yi tsinuwa kaga kuma nan kuma a nan Allah zai la'anta wanda sosai.
Kaga sha'anin Allah ne, shine Allahu ghalibun ala amrihi.
Mm.
Wannan al'amarin Allah ne, ba maganar ko a ce hujja ku ta ta Allah ba zai yi ba.
Mm.
Asasan ma ba hankali a cikin abu, ba zai yi ne ba.
Sosai, sosai.
Shi yasa annabi ba za a yi wannan da shi ba, amma da ni da kai za mu yi wannan.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To wannan dangane da wancan ja'in ja'in da ake, saboda haka sai muka zo kan kuma wanda su kuma suke yin, suka yadda suna yin miladi din, kuma mu ma wannan ta'idin muke yi, mu muna kan wannan hanyar, mu har ma muna dalilin mu inda na faɗa na a'imman mu, har yanzu dai na ki faɗansa kuma ba zan faɗi shi din ba, wanda ke so zai iya zuwa ya bincike shi.
Na'am. Mm. Mhm. Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Saboda akalla in kana so ka hujja ba kawai kana so kana cikin sanyi ba a baka ita ba.
Haka ne.
Akwai littafanmu, akwai malamanmu, akwai taulifa ɗinmu a karanta.
Mm. Haka ne.
Saboda faɗi na ba hujja ba ne ba.
Mm.
Dalilin da yasa ba na son faɗa, faɗi na ba hujja bace ba.
Mm.
Ka karanta, kai ne alƙali,
Mm. Ma'ana kai za ka yi hukunci.
kai za ka yi hukunci.
Mm. Ka duba ka karanta.
Faɗi na kada ka ɗauki faɗi na natija ka tafi ka dinga ta yaɗawa.
Mm.
A'a, kai ma ka je ka bincika.
Mm. Haka ne.
Laysa lil insani illa ma sa'a.
Ƙwarai kuwa.
Kai ma kai naka sa'ayi din.
Mm.
Mu ba ma talqinin hujja.
Mm.
Talqinin hujja ba ma yinta.
Na'am.
Ka san talqin da ka dinga ta faɗa kula wajen rabbina, shi ma yaro ce kula wajen ba ya san me ke cewa ba, kai da ka faɗa shi ma ya faɗa bayan ka.
Eh, na san ki. Sosai. Karanta wa mutum ka faɗa shi ma ya faɗa.
Yawa ka ya faɗa, yawa maimaitawa kenan, kwaikwayo kenan.
Mm, maimaita. Mm.
Amma mu ba dan kwaikwayo, mu ba kwaikwayo muke a dalili ba.
Mm.
Mu a dalili ba maki ka je ka karanta din ma ba za ka fahimci fahimtar da ne ba.
Haka ne.
Sai da ka je karanta. Ni an ce maka akwai dalili kuma tabbatacce.
Mm. Na'am to.
So sai mu zo kuma wanda suke yi.
Insha Allah ina tunanin mu ɗan mu je hutu mu dawo.
Mun shiga to shi insha Allah.
Mun dawo sai mu shiga cikin abun nan.
Insha Allah.
To masu kallon mu masu girma, fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri kuma mun zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake komawa a inda muka tsaya, sai ku kasance tare da mu. Alhamdulillah, a gaida Tijjani Gwandu da wannan waƙa tasa ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya samu a cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu sake ɗorawa inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu mu je wajen malam. Na'am, akramakallah. Bismillah.
So bayan mun a can tafnid, bayan mun kore dalilan masu ko da rashin dalili ne gaskiya, rashin dalilin masu kore maulidi.
Na'am.
Za mu zo kuma cikin masu yin maulidi din. Sai mu ce to bayan dalilai sun tabbata cewa wannan abun akalla babu hurma a kansa, kuma zai shiga cikin asal na usul din ta'ziman nabi al-akram sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Duk abin da yake na ta'zim ne an umarce mu ne a kansa, ba ma wai an ba mu dama ba ne ba, an umarce mu ne. Tunda annaba an ɗauki alƙawari daga wurin su ne cewa su mutunta wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To azziruhu ko wa tuwaqqiruhu da sauransu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Dole ne ku girmama shi, ku mutunta shi, ku dasana masa, ku masa biyayya. Kenan haga ta'azimin wannan manzo din da tawqir ɗinsa da wajib ne. Ta'azim ɗinsa wajib ne, wato daga mutuncinsa wajibi ne akan mutane, akan annabawa barantana ma su mabiya.
Na'am. Haka.
Amma su mabiya ai wujub ne ma, tunda daga cikin ta'azim ɗinsa sai da aka koya musu hatta ɗaiɗaikun mu'amalar ta'azim ɗin, ɗaiɗaikun mu'amalar girmamawa ɗin. Ɗaya daga cikin da aka ce kada ku ɗaga sautin ku sama da sautinsa.
Gaskiya ne.
Wannan girmamawa ce ko ba girmamawa ce ba?
Girmamawa ce. Har aka ce ma ka duba girman sahabbai, har aka ce idan kuka ɗaga sautin ku sama da nasa ayyukanku gaba ɗaya sun ɓaci.
Za su ɓaci.
Ƙwarai kuwa.
Ku yi hankali, ku yi hattara, kada duk aikin da kuka yi rushe saboda wannan rashin ladabi ɗin.
La ilaha illallah. Na'am.
La tadkhulu buyutan nabi hatta
Eh. Yu'zana lakum. Na'am.
in kun zo li hajatin to ku yi kawai hajar ku, wala nazirina ina'u. In kun tambaye matan su kawai ku tambaye su abin da kada ku yi hira da su,
Na'am. Kada ku mai da gidan ya zama majalisa ku zauna ku ce za ku hira za ku yi abun nan. In wani abu ya kawo.
ko ku dinga leƙen sa.
Na'am.
In za ku kira annabi kada ku kira shi daga bayan gida.
Na'am. Waɗannan duk wasu dokoki ne Allah ta'ala yake kafa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
To kai ne na musamman aka masa shi, khususiyya ce tashi, khususiyya ce tashi.
Na'am.
Aka nuna gidansa wani gida ne mai tsarki, gidan kawai mujarradin gidansa ne mai tsarki ne. Fi buyutin adna Allahu an turfa wa yadhkara fiha ismu
Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali.
wal asar. Wannan in aka bai da shi akan masallaci, to gidan manzo ma haka yake.
Na'am.
Ga su ahkam barkace wanda suke khususiyat ne nashi, kuma aka umarci mu'minai su lizimci wannan.
Haka ne.
Shi manzo yana kunyar ku, amma Allah baya kunyar gaskiya. Ku daina hira da matansa. Aka zo aka yi hukunci na musamman, aka ce matansa fa ko bayan rasuwarsa ba maganar ku aure su,
Haramun ne a gare ku ku aure su.
haramun ne auren sa gare ku. Matansa iyayenku ne, a matsayin iyayenku suke. Hurumcin wannan aure din. Mutumin da ke ce annabi kamar kowa yake, wa aka masa, wa aka wa matarsa wannan khususiya din?
Gaskiya kam. Ƙwarai kuwa har idan kana cewa annabi kamar ka yake to kai an yi wa matarka haka ne?
Eh, kamar ka yake. A maka matarka a mata wannan khususiya din, in ka sake ta wani ba zai aura ba, ko kuma in ka mutu ka bata wani ba zai aura ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ba ko kusa,
Ko haɗi babu.
ko haɗi babu. Annabin sallallahu alaihi wa sallam Allah ya masa khususiya wanda kawai shi kaɗai aka keɓance da wannan khususiya din. Kuma khususiya din da aka masa ba wai tafdil ba ne ba, ba na muriya ba ne ba, ba na muriya ba ne ba.
Haka ne.
Kai iyakacin ka aure huɗu, shi har tara. Ta amma wannan kawai saboda moriya ne sun daɗi ne, ko kuma aramin ne da wasu masu raunaka da wasu wanda ga su nan duk kowace wanda aka bar shi dama ya aure ta tana cikin wata matsala ne, ko kuma warware wata matsala ne da kabilarta.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Nauyi ne shi,
Ƙwarai kuwa. Wai ba wai auren jin daɗi ba ne.
ba jin daɗi ba ne ba. Sallar dare aka faralta masa ita, kai wanda take mustahabba ne a wurinka, shi wajiba ce a kansa. Duk wani abu da za ka gan shi, za ka gan shi kamar wani imtiyazi ne na manzon Allah, to daɗin nauyi ne, ƙarin nauyi ne shi a kansa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Shi ƙarin nauyi ne a kansa.
Haka ne.
Mustahabbai da suke bayan sallolin wajibai, kai mustahabbai ne a wurinka, a wurinsa shi wajibi ne.
Shi an farlanta masa ne sosai.
An farlanta masa ne. A ƙarin nauyi ne. Ɗaukar nauyin wannan matan maraunana su hawar hattara a ƙarin nauyi ne.
Ƙwarai kuwa.
Abubuwan da khasa'is ɗinsa ne, amma duk wata khasa'is an karkare za a ganta ƙarin nauyi ne. Wanda inda kai za ka yi ta da wannan ɗin baka isa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba za ka iya ba. A wata riwayar hatta rashin lafiyarsa daidai take da rashin lafiyar mutum biyu ko sama da haka.
Ƙwarai. Na'am.
Ko ciwon kai yake baya yi na mutum ɗaya, na mutum biyu yake yi.
Na'am.
Kuma shi da kansa ya itirafin cewa ba annabin da aka musgunawa, aka muzantawa kamar shi,
Na'am.
aka takurawa kamar shi. Komin sa haga ninkin ba ninki ne, wasu ne.
Ninkin ba ninkin waɗansu da suka gabata ne.
Saboda haka ta ga koda ta nan ya fi ka ya fi ni.
Ƙwarai kuwa sosai. Wane mutum wane kayansa?
Yawa.
Ƙwarai.
Tunda baka isa ka ce kai sallar dare wajiba ce a kanka ba.
Ina, ina. In ma ka ɗauko kana yi, kana yi, kana ɗan yi sosai ka isa ma, ka isa ma sosai kuwa.
Hatman akwai wata ranar da haƙure baka yi ba.
Ba kowa ne ke iya jurewa ya ta yinta ba, ya ta yinta bai tsallake ba.
To in ma baka samu ka tsallake din ba ma, mu je ma misali da baka tsallake ba. Wa ya ce sallar kaɗai take da ta annabi?
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Wa ya ce sallar kaɗai take da ta annabi?
Gaskiya ne.
Tunda kowa san cewa raka'a biyu ta masani, ta malami, ta fi dubu ta jahili.
Ta jahili. Ma'ana ta fi raka'a 1000 ta jahili.
Ta jahili. Ba haka ba ne ba.
Haka ne.
A darajarta da kusancinta da makaminta. To ya za ka kwanta sallar manzon Allah da yake shi qaba qausaini ne au adna da ubangijinsa.
Ƙwarai kuwa.
Ko raka'a ɗaya duk sallolin mu al'ummarsa daga lokacinsa har tashin kiyama ba ta yin ko raka'a ɗaya tashi.
Na'am. Allahu akbar.
So da makamin sanin daban yake. Yarfa Allahu alladhina amanu minkum alladhina utul ilma.
Darajat.
To shi a imanin a ina yake?
Gaskiya ne.
Makamal Mahmud yake. A imanin na ƙarshe yake.
Na'am.
A sanin fa shi ne mai sanar da mu.
Haka ma haka. Ƙwarai kuwa.
Daga shi ne shi sanin gaba ɗaya ɗauko shi aka yi aka sauko masa shi a zuciya.
Tunda mu ba mu sani ba, shi ne Allah ya koyar. La hawla. Na'am. La ilaha illallah.
Sauko masa sanin aka yi gaba ɗaya kaf kaf
Ƙwarai kuwa.
na ƙarshe da na farko.
Tunda shi Allah ta'ala ya koyar.
Ɗauka ya sauka masa. Anzalahu ala qalbika. Sau Qur'anin gaba ɗayansa da saninsa da fassararsa da komai sauko shi aka a zuciyarsa lokaci ɗaya.
Nazzalahu ala qalbika. Gaskiya ne.
Shi da kansa ya itirafa ce fa kai kai ku dakata masa wannan wani suka wuce gona da iri a wajen ca ni zan yi azumi har abada, ni ba zan yi aure ba har abada, ce kai ku dakata. Dukkan ku ba wanda ya fi ni sanin Allah a cikin ku. Kuma dukkan ku yawa ya faɗa musu maƙarara ya ce dukkan ku ba wanda ya fi ku tsoron, ba wanda ya fi ni a cikin ku tsoron Allah, dukkan ku.
Ma'ana dai ya fito ya gaya musu ƙarara domin su gane eh.
Dukkan ku al'ummar ba kai ba wanda take gabana ba, gaba ɗayan ku. Ba wanda ya fi ni tsoron Allah, ba wanda ya fi ni kusancin Allah, ba wanda ya fi ni sanin Allah.
Ka san ɗan adam akwai kawo wargi a karamakallah sosai.
Yawa. Duk
Duk wani haka haka da kan mutum eh.
wani guluwi da za ku zo ku yi da shi, in dai dan Allah za ku yi shi, ku fi ni sanin Allah ba, ku fi ni kusa da shi ba, ku fi ni tsoronsa ba.
Haka. Gaskiya ne.
Duk ba wanda haga ya yanke hujja, ya yanke magana, ka ce wai kamar kai yake ko kuma kamar kowa yake.
Ina
To shi kansa ya nuna ba kamar kowa ɗin yake ba,
ƙwarai kuwa.
kuma Allah sai ma nuna ba kamar kowa yake ba. Shi yasa aka keɓance shi da wasu hukunci, kai ba maka wannan hukunci ba. In nake cewa in ka ce yanzu kai sallar dare ta zama wajiba a wurinka, to ka kafurta, tunda ka wajabta abin da Allah bai wajabta ba.
Wasu suna kafa wasu suna kafa hujjar ai da Allah ta'ala ya ce "Qul innama ana basharun mithlukum." To iya nan suke tsayawa fa. Ba sa ƙarasawa yuha ilayya ɗin.
Hatta yuha ilayya din
Eh, ba sa ƙarasa. Kawai qul innama ana basharun mithlukum.
shike sai tsaya.
Shikenan zai tsaya sai su ta dabur dabur a nan, su ta kafa hujja cewa ai mutum ne kamar kowa. Ai mutum ne kamar kowa.
Hujja ba ta kafu ba, hujja ba ta kafu ba. Ƙarasa ayar,
Ƙwarai kuwa shine hujja za ta cika.
ƙarasa. Kuma in kai wannan ayar kawai kai da ita, ita wannan kake da ita, to muna da innaka la'ala khuluqin azim, kuma sai mu tsaya a haka.
To.
Mu ce kai din an ce an maka shaida kana khuluqun azim.
So an ce ɗabi'unka gaba ɗaya kyawawa ne. Wane mutum?
Shi muna da aya take cewa ra'ufur rahim.
Ra'ufur Rahim. Eh.
Kai an ce maka ra'ufur rahim.
Ƙwarai kuwa.
Muna da aya da ta nuna cewa shi binsa ne kaɗai san Allah.
Mm.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah yuhibbukum Allah.
Na'am. Fattabi'uni.
Kai an ce an bi ka an so Allah.
Mm. Kuma akwai ayar da take cewa inna arsalnaka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Mubashiran wa nadhira.
To kai haka ne misali?
Ga su nan barkace ayoyin da zaka ba ma atakum rasulu fakhuduhu ma nahakum anhu fantahu.
Ayoyi da yawa ga su nan. Mm.
An ɗauki alƙawarin annabawan baya ba su zama annaba ba sai sun ƙaunace ka, sun mutunta ka, sun ɗaga martabarka.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abubuwa ɗin jadal ne wanda ma aqim, wanda irin wanda ba za a haɗa shi da irin wannan maganar ba.
Mm. Ko kusa ba za a haɗa su ba. Mm. Mm.
So mu dawo kan wanda suke yin milad, sai muka ce to tunda babu abas a cikin sha'anin Allah, babu wasa, komai yana da hadafi,
Mm. Mm. Mm.
komai yana da hadafi. In ka kalli kanka ka san daga wani wuri ka zo, kuma ka san yanzu kana wata area ne, kuma tana da hukunce hukunce, tana da ita ma dokokinta.
Mm. Na'am.
Sannan dole a lalle akwai manufa, akwai inda za ka je.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Wanda ya san duk wannan to ya san cewa mu aka zo aka ce a yi zikirar manzon Allah, a yi ta'azimin manzon Allah, a mutunta manzon Allah, a begi manzon Allah, a yabe shi, a faɗi falalolinsa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
To akwai hadafi mana yin wannan ko?
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ba wai haka nan ba kawai mujarradin yin wannan ba ne ba shikenan ba.
Mm.
Akwai hadafin da ake buƙata a yin wannan.
Sosai.
Sai muka ce wato Allah ne ya nuna cewa duk wani abu da ke alami ne na addini, sha'ira, dole a mutunta ta.
Mm.
Man yu'azzim sha'air Allah min taqwal qulub.
Eh, fa innaha min taqwal qulub. Mm.
To ba ko sha'irar da take gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tunda shine ƙofar sha'air din ma kansu, shine ƙofar da za ta bayyana maka ma cewa wannan sha'ira ce ko ba sha'ira ba ce ba, wannan alami ne na addini ko ba alami ne na addini ba.
Mm. Mm. Mm.
Wannan koyarwar manzon Allah ce kai take ta fitar da wannan.
Haka ne.
Ko ta hanya ce aka wajabta mana haji, ta hanya ce aka wajabta mana azumi, ta wannan hanya aka wajabta mana abubuwa da yawan gaske, sallah da azumi da sauransu.
Ƙwarai kuwa. Mm.
So shine ƙofar duk wannan ta.
Haka.
Saboda haka akwai hadafi.
Mm.
Hadafi shine abin da shi kansa ya nuna. In ka faɗi falalar abu,
Mm.
abin da ake mu mutane abin da ke buƙata a wurinmu, in muka faɗi wani abu mai girma ne ko muka faɗi cewa mai falala ne, ana so mu yi koyi da wannan ne.
Mm. Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Yawa shine kuntum tuhibbuna fattabi'uni.
Mm. Mm.
Ambaton manzon Allah, mutunta shi da sauransu, dukkan hadafin wannan shine mutum ya rasana ya ga cewa wannan shine abin koyinsa, wannan shine malaminsa, wannan shine mai tarbiyarsa, ya karɓi horonsa.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai. Mm.
Shine mata kuma rasul fa. To wannan shine. To a hadafin wannan rayawa din da wannan mutuntawa din da wannan bege din da wannan tunawa din duka shine har abada kullum mu riƙa tunawa kan fa mu fa almajiran wannan zaɓen bawan Allah ne, mu masu bin koyarwarsa ce, mu masu horo da bin tarbiyarsa ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Mu duk lokacin da muka tuna da shi za mu ga cewa koyarwarsa a cikinmu yanzu ina take darajarta,
Ƙwarai kuwa sosai.
wanne irin gurgudan nawa ne muka yi tatbiki na wannan koyarwa din, gurgudan nawa ne muka gaza ko muka raga a wannan koyarwa din.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Wannan shine hadafin ka tuna da abu. Don aka ce ka karanta Qur'ani, karanta shi kadai lada ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Kawai ka karanta shi ne ka samu ladan ne, ko kuma saboda faɗarkarwa ne?
Ina. Ƙwarai kuwa. Saboda faɗakar me yasa aka ce ka yi tadabburi a ciki to?
Don me? Saboda ya raya ka ne.
Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
Ko ba raya ba ne ba? In ka karanta Qur'ani raya ka yake yi.
Mm. Mm.
In ka gafala da mu ma ɗabi'ar gafala na muka faɗa, duk abin da ke alama ce ta addini ko shi'ira ce ta addini yakan fitar daga cikin gafala ne.
Mm. Mm.
Babban matsalar ɗan adam shine wannan gafala ɗin, musamman ma musulmi.
Na'am.
Za ka gafala ne daga wata koyarwa, za ka gafala daga wani horo ne, za ka gafala daga wani wajibi ne, za ka gafala daga wani al'amari da ake buƙatarsa a wurinka.
Mm. Mm.
Shine ake tuna maka fa dhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Tanfa'ul mu'minin. Ƙwarai.
Ambaton manzon Allah yakan tuna maka ne ka ga cewa ka kiyasta kanka ka gani gurgudun koyarwar da ya yi maka, da ya bar maka, gadin da ya bar maka na Alƙur'ani da sunna ɗin da aka bar maka, gurgudun nawa ne yanzu kake tatbiqin wannan,
Mm. Mm. Haka ne.
nawa ne ka manta.
Mm.
Ka duba shi da ya riski wannan falalar saboda bin Allah ne, saboda kusantar Ubangiji ne. To me ma'anar kusantar Ubangiji?
Haka ne. Mm.
Me ma'anar qurba? Ka yi duka wannan saboda Allah.
Mm.
To me ma'anar saboda Allah ɗin?
Mm.
Saboda Allah, saboda ka siffantu da sunayen Allah.
Allahu akbar.
Saboda ka rinu da wannan koyarwar manzon Allah din.
Na'am.
Wannan shine hikmar. To amma yanzu gashi muna yi, amma inda za mu zo mu kiyasta mu ga nawa ne muke daga cikin koyi da manzon Allah din, nawa muke daga cikin iltizami da abin da ya bar mana.
Haka.
Ban isa kuma nan in faɗa ba, kowa ya faɗa ya gani.
Gaskiya ne. Mana kowa ya san halin da yake ciki ƙwarai.
Muka kawo misali ɗaya a cikin shirin da ya wuce, muka ce ɗaya daga cikin koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yawa musulmi, yawa mu'minai, yawa mu'minai, yawa musulmi, shine ya nuna musu cewa izza da mutunci da rashin ƙasƙantar da kai da rashin zilla da rashin karɓan zilla, wannan shine shi'ari na farko na musulmi.
Gaskiya ne.
Wala tahinu
wala tahzanu a'launa in kuntum mu'minin.
wa antumul
Haka.
Allah bai yadda mumini a wulaƙanta shi ba, kai har Allah ma bai yadda ba mumini ya wulaƙanta kansa. Hatta wulaƙanta kanka da zaɓin kanka da zaka yi, Allah bai karɓi wannan ba, bai yadda wannan ba.
Ƙasƙanci ne.
Ƙasƙanci ba Allah bai karɓa ba, kai ba hatta kanka. Allah bai yadda ƙasar da kai ba.
Na'am.
Dole ka rayu cikin mutunci.
Ma'ana ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye abin da zai zo ya zubar maka da mutunci.
Kuma akan mutuncin ba ma kanka ba, akan mutuncin kanka an yadda ka salautar da Rayuwarka.
rayuwarka.
Wato gwara ka mutu da a wulaƙanta ka.
Ma'ana gwara ka mutu da izza.
Da yawa, da a wulaƙanta ka.
Da ka mutu da zilla, da ka mutu
da Allah bai karɓi wannan ba. Hatta a yaƙi da suka zo suka sa ɗan kuka, aka ce in kuntum ta'lamuna fa innahum
ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun.
Allah bai yadda ba. Don kana akwai raɗaɗin jihadi, don akwai raɗaɗin fafatawa da muƙabala da su, sai ku nuna rauni.
ma'ana in In kuna jin raɗaɗi a jikinku.
Ya Raɗaɗin wannan da zafin wannan takurawa da kisa da waye, in wannan ya muku zafi, kada ka ɗauka su ma bai musu zafi ba.
Kamar misalin halin da muke ciki a zo a kama iyalinka, a ci mutuncinsu, a kai ma azabtar da kai, a yi wasu ma a yi zina da su a gabansu, wani yarsa, wani Matarsa a gabanka, kana ji kana wannan wani irin zilla ne?
Halin da muke ciki yau, To. Matarsa. Wannan shi zilla ce wannan.
Wani irin kaskanci ne wannan?
Allah bai yarda da wannan ba.
Wato mutum ya yi ƙunƙuri ko ta yaya an salwantar da rayuwarka to
Gwara ka mutu yawa, gwara ka mutu da ai wannan.
Gaskiya ne.
To kuma ba ma gwara ka mutu saboda a maka kai ba ko kuma ka ma kanka ba, hatta gwara ka mutu da awa dan uwanka musulmi.
La ilaha illallah.
Babbar koyarwa da ba ma koyi da ita yau. Mun ɗauka gaba ɗaya komi kawai ya shafe ni ne ni kawai. Alhalin abin ba haka ba yake ba, abin ma ya wuce ma kai kanka. Gwara ku mutu gaba ɗayanku da a ci hurumin a keta mutuncin mace ɗaya ta musulma.
La ilaha illallah.
Gwara gaba ɗayanku kun ƙare.
Gaskiya ne.
Ba ma wai naka ba, wai naka ba, iyalinka ake magana ba sam. Musulmi ba yadda ba.
Gaskiya ne.
Yau haka muke?
Ina ai mun yi nisa da wannan sosai. Ƙwarai.
Ana cin mutuncin ɗan uwan musulmi ko a jikinmu ko kamar ma abin bai shafe mu ba a sassan ma.
Ƙwarai kuwa.
Ko mutane ba sa ganin abin da ke faruwa a Falastina na yau. Kada mu je Falastina, wancan shirin mun faɗa a Najeriya kanta, a cikin Najeriya, a arewacin nan, a cikin arewata, a ƙauyukanku.
Ƙwarai kuwa.
Duk cin zarafin ana yin sa.
Ana yin sa, kowa ya sani a
Wanda kuma koyar manzo Allah ya ce mutum bai zama musulmi ba san ma. Bai zama musulmi ba in dai sha'anin musulmi dan uwansa bai dame shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba cikin musulmi. Duk musulmin da sha'anin wani musulmi dan uwansa bai dame shi ba, to aslan ba cikin musulmi.
Na'am.
Wallan yahtam bi umurin muslimina falaysa minhum.
Allahu akbar. Na'am.
Yau haka muke?
Ina.
Muka yi maulidi muna tuna wannan koyarwa din.
Ina.
Na ɗauka ni zan zo in yi bege in samu lada na in tafi in ja hulo na in kwanta in yi bacci na.
Koyarwar da ya mana fa, taujihin da ya mana fa, ya ce mu musulmi yan uwa ne, mu musulmi kamar jiki ɗaya muke.
Mm. Mm. Mm.
In an taɓa wani ɓangare daga jikinka, to duk jikinka zai kama ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Yanzu mutum in ya tsasa tana ciwo ya gani,
Ai ko ina ciwo yake sosai.
ba bacci, ya sa
Aka sosai.
hannayensa kan kayansa, iya safa da marwa, iya kuka saboda irin wannan cira ɗin take kama yatsa ɗin nan.
Ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai kuwa. Ko ina ciwo yake masa. Mm.
Ba bacci, ba cin abinci, ba komi, ya kuka tsabar raɗaɗi da zafi.
Mm. Mm.
Haka nan in kayan mutum yake ciwo, haka nan in cikin mutum yake ciwo,
Mm.
gaba ɗaya dabarbacewa yake, gaba ɗaya ka rasa kansa, ka rasa mazauninsa.
Mm.
Ce to musulmi haka suke,
Ƙwarai kuwa. Ma'ana suna damuwa da abin da ya samu 'yan uwansu ne.
yan wasu musulmi.
To amma yanzu abin saɓanin haka.
Mu yanzu gashi ana kisan kiyashi ga musulmi a Falastina, a Lubnan, an yi a Yaman, ana yi a Najeriya, ana yi a wurare gasu daban-daban, a Iraki an yi, a Afghanistan an yi, a Chechnya an yi, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Akwai
A Bosnia, Herzegovina an yi.
akramakallah, akwai wani karin magana da Hausawa suke faɗa. In jifa ya tsallake kanka ya shafi uban kowa. Ko kuma in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta to ka shafa wa naka ruwan sanyi. So wannan karin magana, ma'ana ka tsira kawai kai in ya wuce kanka shikenan.
Wato kai dai ka tsira kawai, shikenan kai lafiya lau.
Wa iyazu billahi. Mm.
Yanzu za ka samu area da muke, area musulmi ne, ana kiranta ƙasar musulmi ne,
Mm.
amma abun asha da ake ba musulmin da yake magana ko ya ce ka ci kanka babu, ko kuma balantana ma ya tsaya ya kare.
Na'am. Mm.
Bai shafe ni ba, na ruwana.
Mm. Ni wannan abin bai shafe ni ba.
Nafsi nafsi kawai, kamar tashin kiyama a area da take ƙasar musulmi ce.
Mm. Mm.
To muna tsammanin muka zo muna begensa, muna ta yabonsa da sauransu, shi in ya zo kai murmushi zai mana?
Ina koyarwar da ya
Alhalin kuma ga koyarwar da ya ba mu sam ko ɗaya ba ma yi,
Mm. Ai sai dai ya yaƙe mu.
kuma sai ya ce eh to begen da kuka yayi, amma koyarwar ta kun watsar da ita, to shikenan begen ya wadatar.
Sai dai ya yaƙe mu akramakallah. Mm.
Begen ya wadatar.
Ina. Me yasa aka ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu?
Fa khuzuhu wa ma nahakum anhu.
Wannan umarni ne fa.
Mutumin da bai karɓi koyarwar manzon Allah ba, kuma me ya amfani ya bege shi?
Sosai. Mm. Ka gani? Ƙwarai kuwa.
Mun yi magana cewa in ma an muka ɗauki abin ma ba tare da taklifin al'umma ba, muka ɗauki shi a matsayin taklifin ɗaiɗaiku ma, me amfanin ka zo ka bege shi da daren kuma da daren ka je ka yi zina?
Mm. Mm. Iyazu billahi.
Muka ce duk aikan da muke ana nuna masa, in muka yi aiki na laifi muzanta masa yake, ɓata masa rai yake, ya amina masa.
Ƙwarai kuwa. Tunda Allah ta'ala ya ce ana nuna masa yana gani. Mm.
Kul fa'amalu fa sayara Allahu wa rasuluhu wal mu'minun.
Amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mm.
Kuma ya ce a cikin riwaya mashhuri ne bai shi ya ce duk aikin doki ana kamun shi da ranar Litinin, da ranar Litinin, da ranar Juma'a, da ranar Alhamis, da ranar Juma'a.
Mm. Mm.
Ya ce in na ga mai kyau in yi sai in yi farin ciki, in na ga mara kyau sai ba zan daɗe ba, sai dai muku addu'a.
Mm. Na'am.
Annabin da zamansa a cikin mu kawai, kasancewa sa mu a cikin zamanin shi, a cikin zamanin muke, iya makwancin nasa ma, wannan kawai zaman nasa kariya ce ga Allah akan al'ummarsa.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Kuma kana Allahu mu'azibuhum wa kana wa anta fihim.
Mhm. Wa anta fihim. Mm. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Don gurguwar fahimtar da mutumin da yake cewa annabi kamar kowa yake, kai yanzu dan Allah zaman ka a cikin mu kariya ne a gare mu daga azabar Allah?
Mm. Mm. Mm.
Zaman malamin ka, zaman duk wani mai mutunci da ke ganin sa da mutunci, zaman sa a cikin wannan al'umma din kariya ne ga al'umma din ga azabar Allah.
Mm.
Waye shi?
Gaskiya ne.
Ai ko ta wannan kadai annabi ya bambanta da kowa ma,
Mm.
wanda kawai mujarradin kasancewarsa zaman sa a cikin al'umma din kariya ne ga al'umma din daga azabar Allah ta gama gari.
Allahu akbar. Na'am, wato in dai yana cikin mu ba za a yi mana azaba ba.
Ba za a mana wannan azabar ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Muna istighfari ba za a mana ba, in kuma yana cikin ba za a mana ba, ko ba ma istighfarin.
Mm.
Wanda dan macen ne zaman shi a cikin mu kariya ne a gare mu daga azabar Allah ta gama gari.
Gaskiya ne. Mm.
Babu shi.
Na'am.
To ni ban san ma daga ina shaidan ya samu shigar ce musu annabi kamar kowa yake.
Mm.
Ni ban san daga ina suka samu wannan ba.
Gaskiya ne.
Malamin su ne ya faɗa musu, fahimtar biyar fahimtar malamin su ce, ban sani ba.
Mm. Mm.
So wanda muke nuna ƙaunar manzon Allah, ƙaunar ka dole ta zamanto amali ce.
Na'am. Mm.
Tunda akwai ƙaunar da take ƙauli ce, faɗa ne kawai.
Haka ne.
Wannan kuma ba gaskiya bace ba.
Mm.
Ƙauna inda har ta shiga cikin zuciya ta zama aiki.
Mm.
Ƙauna aiki ce a jama'a.
Mm.
Ƙauna ba kawai jin daɗi ba ne ba.
Mm.
Ba wani shu'uri ne kawai a cikin rai ba.
Mm.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah yuhibbukum Allah.
Fattabi'uni.
Ƙauna biyayya ce, ƙauna aiki ne.
Mm.
Wannan ɗabi'ar ma haka take da adam. In muna son abu to akwai active ɗin da muke a game da shi.
Mm.
Akwai motsin da muke, akwai aikin da muke yi akan son abu.
Mm.
Ba kawai mujarradin so hakan nan, ba wani abu sunansa mujarradin so. Wani motsi a cikin zuciya kawai shine wannan sunansa so ba.
Na'am.
A'a, so aiki ne.
Mm. Mm.
So aiki ne.
Na'am, akramakallah, lokaci dai ya ƙara yi.
I kuma aiki ne.
Mm.
Insha Allah.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Za mu je hutu. Mun dawo in ba mu samu waya ba za mu sake ɗorawa inda muka tsaya. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu a inda muka ƙara zuwa kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya domin kuma ku ba da naku gudunmawa. Da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, a barkan mu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Yanzu za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shiri da muke gabatar muku. Tambaya ko neman ƙarin bayani. Insha Allah kafin kiran waya ɗin za mu koma ga malam domin mu sake ɗorawa a inda muka tsaya. Na'am akramakallah. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa a babin ta yadda ake wulaƙanta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana cewa suna wuta, su 'yan wuta ne, ma'ana saboda sun wa iyazu billahi sun mutu ba akan tafarki madaidaici ba. To Alƙur'ani yana magana akan inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd.
Ba'daha min ba'd. Na'am.
Na'am. Wallahu was-sami'ul alim.
So wannan shi ma wani na'am, shi ma wannan shi ma zai zamanto wani maudu'i ne daga cikin wanda suke itirad ɗin wanda suka saba kamar rashin mutunta manzo Allah, kuma tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu ɗin duk da aka nema a wurin annaba masu masa, su kuma wannan ba sa masa wannan girmamawar.
Muna son ɗan ƙarin bayani akan. Mm. Na'am. Eh. Na'am. Mm. Mm.
So sai mu ɗauka shi ma ba sai mai zaman kansa. Insha Allah za mu samu wanda za a samu su halƙoƙi wanda za su shafi wannan maudu'i ɗin, mamaki za a buɗe shi.
Na'am. Eh.
Amma a taƙaice a wannan babi ɗin,
Mm. Mm.
mu ba za mu ce muka ɗauki abun a ɗabi'a, ba za mu ce ba za a samu mutumin da shi mumini ba ne ba iyayensa kafirai ba.
Mm.
Wannan ba wanda zai iya wannan a misa a imkan.
Haka ne. Mm.
Muka ɗauki abun a imkan, na a imkan akwai shi.
Na'am.
Sai dai bi khususin wani gida ko wani mutum, to dole ka samu dalil khas.
Mm. Na'am.
A dalil itlaq haka za a iya samu, me zai hana? Duk mushrikan da suka musulunta iyayensu kafirai ne, na'am, wannan ba wani badihiya ce, ba ta da buƙatar istidlal. Amma mu a nan wurin za mu ga Qur'ani za a yi karo da dalil khas ne, wannan shi zai hana mu wannan.
Na'am. Mm.
Ɗaya daga cikin wannan adilla khassa din a wannan ayar da aka karanto, inna Allah astafa.
Na'am akramakallah. Mm.
An yi istifa'in annabawa kuma Allah sai ya sa su daga tsotso ɗaya, zurriyatun ba'daha min ba'd.
Na'am. Min ba'd.
Sai Allah ya sanya zuriyar annabawa su tafi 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 duk ɗaya ce.
Mm.
Kuma ba wanda yake musawa, hatta wanda suke wannan ikrarin cewa saboda wata riwaya da samu a wurinsu cewa iyayen annabi mushrikai ne tunda ba su diske shi ba, ba san ba ya za iyayen mutum su diske shi.
Mm. Eh.
Ba su diske lokacin annabtarsa ba.
Mm.
Ko da ke akwai iyayen da su diske annabtar ɗansu, ba su diske annabi su amsa wannan kiran ba ɗin ba, sai da sun mutu mushrikai ne.
Mm. Na'am.
Wal iyazu billah, kuma suna cikin wani ɗan burbushi na haka sama sama kamar kan gauyi suke haka a wuta da sauransu, saboda wata riwaya da suka kawo, wata riwaya ta Umawiyya wanda Banu Umayya ne, saboda su iyayensu mushrikai suka aka kashe su a nan Badr, da iyayensu a nan aka kashe su Badr, to su ma so suke su to iyayen manzo ma da hatta shi kansa mahaifin Amirul Mu'minin, wannan da suka yi gaba da Ahlul Bait ne musamman, suka shigar da iyayen manzon Allah din wuta, suka shigar da mahaifin Amirul Mu'minin Shi ma aka shiga shi ma wuta.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Duk da ma shi ya kare manzon Allah, sun san da wannan, shi ya kare manzon Allah har lokacin shahadarsa a nan
Na'am.
Sha'ab banu wannan, a nan dai Sha'ab na Banu Hashim ne ake ce mashi a nan Makka.
Na'am.
To wannan wani abu ne saboda su iyayensu suna wuta, to dole su ma iyayen wannan wanda kuke mutuntawa din da shine manzo da Imam Ali da Ahlul Bait, su ma iyayensu su ma suna wuta, sai daga mun yi daidai da su a nan wurin. To sai mu ce kun taɓe, kun taɓe a nan wurin, saboda shi akwai dalili khas ana kan manzon Allah.
Na'am.
Wa taqallubuka fi sajidin
Alladhi yaraka hina taqum.
hina taqum.
Shine farkon aya ɗaya. Ko da ke aya ce ita ma mai zaman kanta.
Wannan ziyara mai zaman kanta.
Eh sosai. Wa taqallubaka fis sajidin.
Wa taqallubaka fi sajidin. Allah ya ce ina ganin ka lokacin da yake tashi.
Na'am.
To a lokacin da tsotson kama hasken kama yake tafiya cikin tsotso, wani tsotson da hasken kama ya biyo duk tsotso ne masu sajada.
Na'am.
Allah yana ga lokacin da yake taƙallubi, to yake fita daga cikin wani tsotson ka shiga wani, daga wani ka fita ka wani, ka shiga wani, duk kuma sai Allah ya hukunta wa tsotson gaba ɗayan su masu sajada ne.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Masu sajada ma'ana kenan mene? Masu ibada ne,
Haka.
muminai ne kenan. Kuma a ittifaqin musulmi banda wannan firqa shazza din, kowa ya san da suna kan hanifiya ne iyayensa.
Na'am.
Shi sa shi da kansa yake cewa fa ni fa a tsotsona babu zina,
Na'am.
ban biyo rahim cikin da yake na zina ba ne, a cikin tafiyar tsotsona babu. Kuma kowanne hasabun wa nasabun munqati'un ne, duk wata nasaba akwai inda ta yanke, banda nasaba ta ni ba ta samu wannan yankewa ba har abada,
Na'am. Na'am.
ba ta da wannan yankewa din. Tsotso ne mai tsarki tun da ya daga sama har ƙasa,
Na'am.
kuma dukansu masu imani ne, dukan suna da imani, ba su riski annabtar ɗansu ba, amma su akan hanifiya suke.
Na'am.
Wannan akwai adilla khassa. Wannan riwaya umawiya ɗin ƙwara ɗaya tak ba ta zo ta yi muƙabala da duk wannan ayoyin na Alƙur'ani ba.
Na'am.
Ayoyin na Alƙur'ani zurriyatun ba'duha min ba'd, kuma istifa ne, zaɓe ne, kuma tsarkakawa ce daga wurin Allah.
Na'am.
Saboda haka kawai wannan wani bahasi ne mai zaman kansa, amma dai wannan shi ma wanda yake ƙoƙarin wannan ya taɓe.
Na'am.
Mushrikai ne daga Banu Umayya, iyayensu kafirai ne, sun mutu kafirai, abun la'ana ne, duk da kuffaru Badr suke, ko kuma irin su tabbata da Abi Lahab ya taɓa ina ne, to kuma so su ma tunda to shi ma ai haka yake. Tunda a zamanin sa an samu wannan tsigerancin wanda ya ce da Allah manzon Allah menene face wani fure ne mai kyau ya fito a cikin bola, wal iyazu billah.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Shine manzon Allah ya fusata, wannan jijiyar ta wuyansa da aka sani in ya fusata, ko kuma ta goshinsa wanda aka sani ta tashi.
Na'am.
Shi ne ke to ya ce ka zo kai wani da yake faɗi wannan maganar, ka zo a ja nasaba a gani waye fure a cikin bola. Kawai sai faɗi ka faɗi ka kama ba da haƙuri, dan Allah dan annabi ai haƙuri, wallahi kuskure ne, magana kawai ta banza ne haka, kuskure ne, dan Allah ya yafe mu, dan Allah dan annabi ya yafe mu.
Na'am.
Saboda shi ne dan zina din da wannan magana din, shi ne dan zina, shi ne dan zina, shi ne dan zina.
La ilaha illallah. Na'am, shine ɗan zina. Haka.
Tunda shi mahaifinsa dan uwansa ne.
La ilaha illallah.
Zina ma irin ta wani tafi muni, da ya zina da uwarsa
Ƙwarai. Ƙwarai. Subhanallah.
kuma a samar da ɗa da wannan
La ilaha illallah.
ɗan uwansa shine ubansa. Kuma Larabawa na wannan zamani za su yi wannan magana ɗin, tunda akwai ko da a nan Azhar akwai wani wanda ya littafi ya wani taulifi ya fitar da yawancin wannan shahararrun mutanen da suke a nan zamani ɗin, da al-islamu yajibu ma qablahu shikenan babu za a yi wannan maganar ba, amma yawancin su sai same su ana ce musu ƴaƴan ashabul rayat ne, sahibatul rayat.
Na'am.
Kuma wanda take sa tuta a gidanta a wancan lokaci ɗin, a wannan zamani ɗin na kuffar Quraysh, dukan su mazinata ne mata.
Na'am.
Yawancin wannan ƴaƴan daga wannan gidan suke, sai kuma ƴaƴan da aka samu uba uku suka yi musu a kansu, kamar shi kansa Abu Sufyan ɗin, wannan ce ni ne ubansa, wancan ce shi ni ne ubansa, a je wajen uwar ta ayyana waye ubansa.
Na'am. Eh.
Saboda haka ba buƙatar a shiga wannan bahasi ɗin. Wasu ne suke so su tsarkake tsotson su wanda ba zai tsarkaku ba, kuma shine sai su zo su muzanta wa tsotson manzon Allah, wanda Allah ne ya tsarkaka shi, ba mu ba, ba ra'ayinmu ne ba, Qur'ani ne.
Na'am, akramakallah. Sallallahu alaihi wa sallam. Haka. Haka ne sosai.
Zurriyatun ba'dha min ba'd. In ka saka ce ba haka ba ne ba, ka ce da a daga wata zuriya ya zo daban, kuma taqallubuka fi sajidin din ka ce ba haka take ba, ba wannan ake nufi ba.
Zuriyatan ba'dha min ba'd.
To wannan sai a ga abin da za a yi Wata wani bahasi da za a yi mai zaman kansa.
Haka ne.
Akalla in kai wannan shine a wurinka ka gani mun dawo dai kan cewa wanda ba sa mutunta manzannin su, mu wanda muka san su ba sa mutunta manzannin su, suna wulaƙanta manzannin su, su ne Yahudawa.
Su ne Yahudawa.
Suna suke nasabta manzannin su duk wani aibu da duk wani laifi da duk wani abin asha. Suna nasabta annabawan su zina, zina. Suna nasabta musu sha'awar matar wani, matan wasu. Hatta annabin mu an yi ƙoƙarin an nasabta masa wannan.
Subhanallah.
An ce akwai wata da ya ganta ta birge shi sai ya tura mijinta jihadi ya mutu, shi kuma ya zo ya aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na akwai a cikin tarihin mu, a cikin hadisin mu na al'ummar musulmi nake nufi, na ba na Ahlul Bait na al'ummar musulmi.
Wasu suna faɗa. Wasu suna faɗa ma sosai haka ƙwarai.
So gani? So wannan haka dalilin cewa akwai wanda suke kin manzon Allah tun daga wancan lokaci. Shi yasa nake cewa ni ina wannan na bayan ƙarshe ƙarshen wani lokaci uzuri. Gadar musu akai. Su ba san asalin wannan gadon daga ina fito ba.
Na'am.
Amma masu bincike, masu makaranti daban-daban sun san wannan gadon daga ina ya fito. Wannan gadon na gaba da manzon Allah da ƙiyayyarsa da nasabta masa duk wani aibu.
Na'am.
Hatta a Qur'ani an so a nasabta masa wai shaidan ya yi magana a harshensa da harshensa.
Subhanallah.
Lokacin da ya ambaci wannan gumaka na Quraysh. Ba babu muzantawa ba ne a cikin tarihin musulmi akan manzon Allah ba ne. Wanda suke kare manzon Allah sun san cewa su ma akwai wannan fa. Ba wai babu shi ba ne ba. Akwai wannan a cikin hadisanmu na musulmi. A cikin tarihinmu akwai wannan muzantawar manzon Allah wanda wa'annan wanda suka gada fa ba wai daga iska suka kawo shi ba. Yawwa. Kuma masu son manzon Allah din kusan wannan akwai shi ne a cikin gado. Illa iyaka malami ɗaiɗai ne wanda yake samun shaja'a da gwarzantaka ya fito ya ce fa wannan hadisin ba daidai ba ne ba.
Na'am.
Wannan hadisin da wa'annan masu riwaya wane da wane ɗin nan ƙoƙarin muzanta manzon Allah suke yi.
Wannan hadisin ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Su kuma a ƙarshe ai shi,
Da yawa da aka same shi ma sai aka ce shi ne ma mai muzanta manzon Allah din.
shi ne mai ma muzanta manzon Allah.
Wai mai kare manzon Allah din saboda su dole su bar musu wannan hadisan da suke muzanta manzon Allah, sai ce shi din ma wai mai muzanta manzon Allah ne saboda ina ƙoƙarin ya kore wannan gadon nasu.
Ƙwarai kuwa.
Wanda gadon su bai daidai da hankali ba, bai daidai da Alƙur'ani ba, bai daidai da sahihiyar sunna ba.
Ƙwarai kuwa.
Babu.
Sosai.
A gane? So wannan bahasi ne mai zaman kansa shi ma inda za a samu wani ya masa shiri na musamman. Ya ɗauko wannan dalilan da suke dogara da su ɗin, ya ɗauko sanadinsu, ya ɗauko lokacin da aka faɗe su, waye ya faɗe su, a gan shi wanda irin munafiki ne, a ga sauran hadisai da yake rawaitowa irin wannan a gan shi.
Ƙwarai kuwa.
Da zai fito fili shikenan sai a san wasu ne saboda wani ƙarar da saboda wata cuta a cikin zuciyarsu suke ƙoƙarin mutunta. Shi sa shi za ɗirga cikin falsafa da hikmar mutunta manzon Allah da faɗin falalolinsa. Kaga ashe kenan kare shi daga wa'annan miyagun da suke ƙoƙarin su aibata shi.
Su aibata shi. Ƙwarai kuwa.
Wannan haka ka tambayar ka ta kawo wani basi.
Sosai.
Tambayar ka ta kawo basi. Ashe da mu mun faɗi ma wannan ba. Ɗaya daga cikin hikimomin faɗin falalarsa da faɗin tsarkinsa da mutunta shi, kaga shine tsarkake shi daga wannan.
Haka.
Saboda in mutum ya sauko da shi ya kashi irin wannan bola ɗin, to kaga ba maganar wannan mutuntawa ɗin da wannan biyayya ɗin da wannan almasalul a'la ɗin.
Ƙwarai kuwa. Ai akramakallah gaba ɗaya duk an ruguza duk abin da Allah ta'ala ya faɗa a kansa.
Kaka an rushe, an rushe.
Gaba ɗaya ya ruguje sosai. Ƙwarai kuwa.
Cewa shi mai tsarki ne, shi daga tsotso mai tsarki yake, cewa shi tsarkakakke ne wanda Allah ya tsarkaka, sauransu duk haka an ƙaryata wannan.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Kuma cewa shi ala khuluqin azim, an fita shi mai yin ashariya ne, mai zagin sahabbansa ne, ko ba haka ne ba?
Ƙwarai kuwa.
Har ma suke so wai su yi wa wannan kuskure cewa wai duk mutumin da annabi ya shi da kansa ma ya faɗa, duk mutumin da na zaga wannan ya zama masa tsarki.
Sosai, sosai. Subhanallah.
To kai aslan me kai ka yin zagi da ashar?
To shin shi ai zagi ba ɗabi'a ce mai kyau ba dai an sani.
Kuma kai kana hana al'umma ka zama masu zagi da la'ana. To
Hatta a Hausance ma kowa ya sani wanda yake ɗore-ɗoren ashar an san ba mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki ba shi ba mutunci a ciki.
ba shi da mutunci.
Mutum mai kirki ba zai zo ya dinga zagi ba.
Ka gane? To ya kuma za a yi zagi ya zama to rahama? Wai duk wanda na zaga ko na la'ana ko na la'ance shi kenan sun san akwai wanda aka zaga, sun san akwai wanda aka la'anta, saboda duk iyayensu ne.
Gaskiya.
Iyayensu ne aka la'anta mana. An ce mai wanda yake kan wannan taguwa din da mai jan taguwa din da wanda yake kanta da wanda yake bin taguwa duk la'anannu ne.
Na'am.
Mutum ya koma ga wannan hadisin akan wa aka sako da shi.
Ƙwarai.
La'anannu ne. Duk lokacin da kuka ganin kuka ga Mu'awiya akan mimbari na, ku sauko da shi, la'ananne.
Na'am.
To duk wannan so ake a kawo su a musu kuskure a ce to ai da ce duk wanda ya wa la'ana to Allah ya za wannan din ta zama masa rahma. To dan me masa la'ana kuma shi bai cancanci ma la'ana ba? Kai baka san da in kace yayi la'ana ka kore masa isma ne? In kai wawa ne?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
An kace yayi la'ana, la'anar kawai kar kafin ka Allah kafin ya roki Allah ya juya ta ya bata rahma. Yin ta fitarsa ne daga isma. Ya zama ba ma'asumi ba in yayi la'ana.
Ƙwarai kuwa.
Ba a mahallinta ba. Saboda yayi abin da ke kuskure ne.
Kuma kowa san manzon Allah ma'asumi ne baya kuskure.
To kuma baya kuskure.
Sosai.
Shi yasa ake so a dankara masa dole ai yana kuskure a abun da yake ba wahayi ba.
Mm. Mm.
Dole yana kuskure a abun da yake ba wahayi ba.
Kai, subhanallah.
Duk dai so ake dole sai an fita daga wani, dole sai an danganta masa aibu.
Mm. Ƙwarai.
To menene shi a faɗin san da ke ba wahayi ba?
Mm.
Ka zo ka karyata, ka ce wannan la'ana da zagi da yi kafin ya gyara wannan ba wahayi ba ne ba ko?
Mm. Mm.
To kuma ai ka zo ka karyata wahayin kansa kuma har ai duk baka fita ba dai.
Mm.
Tunda an ce la yantiqu anil hawa, baya furucin da yake na rai ne.
Ƙwarai kuwa. Mm.
In huwa illa wahyun yuha.
Yuha.
An kace yayi la'ana wanda take ba daidai ba, na dai ka zama shi ba masumi ba, sannan kuma ka karyata Allah.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Gashi yayi furucin da yake
Mm. Kaga ita kanta wannan wa ma yantiqu anil hawa ɗin.
ba wahayi ba ne ba. In huwa illa wahyun yuha, ka kore ta.
Kowa ya san ba a samu wata ayar da ta shafe ita wannan ayar ba.
Babu, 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 babu.
Ballantana a ce ai wannan ayar shafaffiya ce. Ƙwarai.
Sannan kuma magana cewa innahu ala khuluqin azim, ka kore wannan.
Mm. Mm.
Tunda zagi ba khuluq ne azim ba.
Mm.
Balantana ma zagi da la'ana ba a mahallinta ba.
Mm. Haka ne.
Kuna so ku kare wasu mutanen ku ne, wasu fasikai ne wanda a majalisar su kowa sun zagin manzon Allah suke.
Mm. Mm.
Kowa ya koma tarihi Banu Umayya a majalisar su khasa da suke yi zagin manzon Allah suke, la'ana suke yi.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Saboda haka kawai mu ci Allah ya sauke musu dai kawai. Wannan su 'yan gado din Allah ya sauke musu.
Mm. Sun gadi abu ba tare da sun san illarsa ba, sun san abun nan sun
Ya gado ne kawai. A sam sam. Kuma ko ka karanta musu cewa ga illa din ba sa karɓa.
ba sa karɓa.
Saboda wancan malamin nasa ya ce musu ba haka ba ne ba.
Mm.
Ya ce duk al'umma ta yi ittifaqi akan cewa iyayen manzon Allah wal iyazu billah suna wuta. Haka yake da wannan itlaq ne yake magana. Duk an yi ittifaqi.
Subhanallah.
To mu ga mu mu ittifaqi da kai ba.
Ƙwarai kuwa.
Malaman mu magabatan ba su ittifaqi da kai ba.
Sosai.
Malaman sunna din kansu magabata wanda kai tarihi da su ba su ittifaqi ba da wannan. Kuma akan wannan suka hukunta ka, suka daure ka dindindin haka mutu a cikin dauri.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai. Mm.
Wannan al'umman ne suka yi ittifaqi. Ka kai makaryaci ne kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ba karkare hake yi.
Sosai, sosai akramakallah.
Saboda haka mun fita daga bahasin mu dai mu dawo cikin ainihin bahasin mu. So wanda suke yin miladi dole sun cewa hikmar yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine koyi da shi.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Ƙara ƙaunarsa ba wani abu ne ƙaunarsa ba illa biyayyarsa.
Mm.
Biyayyar koyarwarsa.
Mm.
Daga cikin koyarwa da yake yi, babbar koyarwa da ya mana cewa mu ƴan uwa ne gaba ɗaya musulmi, mu kamar jiki ɗaya muke.
Mm.
Na ɗaya. Mu bayan wannan koyarwa ta cewa mu ƴan uwa ne muke cewa da za a bi wannan ɗan uwan takar kawai yanda Imam Khomeini yake faɗa.
Mm. Mm.
Da za a bi wannan ɗan uwan takar ɗin da yanzu ba wata matsala, da ba wata rigima, ba wani sharri a tsakaninmu.
Mm.
Da kawai za mu kiyaye wannan ɗan uwan taka ɗin.
Mm.
Tunda ya ce kamar jiki ɗaya ne.
Haka ne.
In wani ɓangaren sa ya ɗau ciwo to dukkan jikin zai ɗau ciwo.
Mm. Mm.
To da mun yi wannan.
Mm.
Kuma bayan wannan ɗan uwan taka ɗin sai wani ce to fa mu mutane ne masu izza.
Haka ne.
Musulmi lillahi lillahi walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin.
Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Mm.
Lokacin da kafirai suka nuna cewa ai su kaskantu ne, manzo kaskantacce ne wal iyazu billah da mabiyansa dukan su kaskantattu ne, sai Allah ya ce musu a ba haka ba ne ba.
Mm. Na'am.
Wannan masu izza ne. Ku kuma mu'mini sai Allah ya zo muku da umarni kai tsaye ya ce wala tahinu wa antumul a'laun.
Mm. Mm. Wala tahzanu in kuntum mu'minin.
In kuna da in dai har imanin kuke to ku a sama kuke.
Mm.
Kuma la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsihi.
Ma yuhibbu li nafsi. Mm.
Man bata ko kuma kamar aya fi ma ma'anar riwaya din, duk wanda ya kwana ko da kwana ɗaya ne
Mm. Mhm. Mm.
al'amarin musulmi bai dame shi ba,
Mm.
wanda al'amarin musulmi bai dame shi ba to baya cikin su.
Mm. Na'am.
Ya zo koya mana wannan koyarwa din.
Mm.
Duk mutumin da ko kwana ɗaya bai damu da al'amarin musulmi ba to baya cikin su.
Mhm. Mm. Laysa minna.
Laysa minna.
Mm.
Kamar da riwaya take nuna cewa ita mashhuriya nabawiyya take nuna cewa man ghashana fa laysa minna.
Mm. Mm.
Wanda ya mana munamuna, ya mana boge, yawa ya mana 419 to baya cikin mu.
Mhm. Shine mangashina ko? Eh, na'am.
Yanzu wanda suke 419 kafirai suke wa ko musulmi suke wa? Musulmin.
Mm.
Yawancin musulmi suke wa ƴan uwansu.
Musulmi suke wa 'yan uwansu ƙwarai sosai.
Wanda suke algushu, wa suke wa algushu a kasuwa?
Mm. Mm. 'Yan uwansu dai musulmai suke yi wa sosai.
Wanda yake ƙarya da rufi akan ƙaryar, waye shi?
Mm. Mm.
Musulmi ne. Akan wa yake yi?
Ƙwarai kuwa.
Musulmi ɗan uwansa.
Mm.
To saboda haka algushu da yaudara da ƙarya da munamuna Da munafurci da maƙarƙashiya da sauransu duk muna yi, kuma a ɗan uwan musulmi muke wa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma an ce duk wanda yake wannan baya cikin musulmi.
Sosai.
Mu kuma na ga wannan shine dabara, shine wayo, shine wayewa. Yaudara ita ce wayewa a zamanin mu.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka bincike 'yan siyasa. Menene aikin su?
Haka.
Siyasa ta fahimtar yau.
Duk Ƙarya da yaudara ita ce ai sosai.
ƙarya da yaudara. Ƙarya da yaudara. Kuma a wa ake yin ta?
Shine ginshikin siyasar ma, shine cikar siyasar ma.
Shine ginshikin siyasar.
Ce wannan wani ɗan siyasa.
Shine siyasar. Koyarwar siyasar yau. In ka so ka zama cikakken ɗan siyasa ne, ka zama cikakken maƙaryaci.
Ƙwarai kuwa. Mayaudari.
Mayaudari.
Ƙwarai.
Ko haka ba ne ba?
Ƙwarai.
Kana so ka zama hamshakin ɗan kasuwa? Cikakke? Ka zama mayaudari.
Ka zama mai magana ba cikawa. Ƙwarai. Mai magana biyu.
Mai algushu kai a cikin kasuwancin.
Ƙwarai.
Mai ƙarya. Mai rufa-rufa. Duk shigo ba zurfi. Ɗan 419 akan wa yake yin sa?
Ƙwarai kuwa.
So dukkan ayyukan asha da annabin a cikin koyarwarsa ya hana a yi wannan, yanzu musulmi su wannan suke yi kuma a kansu musulmi.
Sosai kuwa.
Kuma ka zo ka ce ka yi bege, ka yabe shi, insha Allah zai cece ka. Alhalin kuma ya ce Allah baya dangantaka da uban kowa a cikin ku. Ba shi dangantaka da uban kowa a cikin ku. In ka tsira aikin ka ne.
Ƙwarai kuwa. Ma'ana ka yi aiki kawai.
Ka yi aiki kawai, shi zai fitar da kai. Wa illa ba wani magana ka zo ka ce wai ina son Allah, ina son annabinsa a baki.
Masoyin manzon Allah ne, dan haka zai cece ni, amma kuma In na tashi daga abun, in sai ya tafi ya je aika.
Masoyin manzon Allah ne, ni mai begensa ne, zai cece ni. Na tashi daga wannan bege din kuma duk aikin da nake sabanin koyarwarsa ce. To wannan ba kana yaudara kanka ba ne, kana yaudara kanka ne kawai.
Gaskiya ne.
Kana yaudara kanka ne kawai.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Wannan shine falsafar ka tuna da manzon Allah, ka girmama manzon Allah, ka mutunta manzon Allah, ka begi manzon Allah, ka so manzon Allah din inda gaske yake.
Na'am. Na'am, ana nuna mun lokaci.
Wa illa mutum yana yaudarar kansa ne kawai, la aksar wala aqal.
Na'am.
Muna fatan Allah ya kiyaye mu, ya fitar da mu gaba ɗaya mu daga cikin wannan munafurci din.
Ilahi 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 ajib.
Da wannan nifaƙu ne. Yawwa, wannan nifaƙu ne. Mu faɗi abu a baki amma aiki ba ma yi.
Sosai.
Allah ya kiyashe mu gaba ɗayan mu, da mu da muke magana da su da suke shauraron mu, kowa da kowa muna neman Allah ya kare mu daga wannan nifaƙ ya fitar mu da shi.
Ilahi ajib. Ilahi ajib ya Rabb.
Tunda ba za mu fita daga cikinsa ba sai mun ga lalle mun da mun zama ƴan uwa din, ko mun zo mun daga mun zama masu izza akan kafirai.
Ilahi ajib. Sosai. Sosai. Ƙwarai kuwa.
Amma ga yanzu kafirai su suke kanmu duk da wannan yawan namu. Allah ya kiyashe mu.
Ilahi amin. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a inda shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Ammar Almakki da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa sai Allah ya kai mu zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.